Hadisan da suke magana akan falala na aikin haji da umra, kafin ya shiga cikin fikihu na aikin haji, yaya ake yin sa, yaya ake ɗaura niyya, ya ake gabatar da shi da makamantansu, abin da ya shafi aikin haji da umra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahadith fi fadl hajj. Ya fara kawo hadisai da suke magana akan falalan aikin haji akan aikin haji da umra. Hadisin farko da ya kawo wannan yana nuna girman aikin haji da kuma ladan da Allah madaukakin sarki bayarwa akan aikata aikin haji ko umra. Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, a cikin ayyukan alkhairi wanne yafi falala? Qala, sai Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanu billahi wa rasuli, abu mafi girma shine yin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qila, sai masu tambayan suka sake cewa summa maza, daga imani da Allah kuma sai me zai biyo baya? Sai manzo Allah ya ce hajjun mabrur, ai haji karɓaɓɓe. A nan hadisin yana bayyana wato haji karɓaɓɓe. Wani lokaci yakan zo akan biyayya ga iyaye, wani lokaci yana zuwa akan sallah cikin lokaci. To kowanne manzo Allah yana bayani akan sa a matakin da masu tambaya suke yi da kuma menene buradin tambaya a wannan lokaci. Wannan hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita. Hadisi na biyu shine hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah kara mata yadda, tace na ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake cewa naral jihad afdal, wannan ya haƙuri, naral jihad afdal afdal amal, muna ganin jihadi shine aiki mafi girma, jihadi. Afala nujahidu, yana wato mata suke cewa manzo Allah, muna ganin jihadi shine aiki mafi girma, shin ba za mu yi jihadi ba? Qala, manzo Allah ya ce lakin afdalu min al jihadi hajjun mabrur, abin da yafi jihadi shine ka mutum ya aiki haji karbabbe. Wannan shi ma Imam Bukhari ya rawaite shi. Hadisi na huɗu har yanzu daga Abu Huraira, ya ce na ji manzo Allah yana cewa man hajja falam yarfus wa lam yasfuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk mutumin da ya aikin haji bai bata aikin haji ba, ba fasikshi, bai sadu da iyali ba, ranar da zai dawo, zai dawo ne ba shi da zunubi kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. Domin babu wanda yake zuwa duniya da zunubi, kowa sai ya yi shekara 14, 15 sannan a fara rubuta masa zunubi. To wanda ya je aikin haji, lokacin da ya gama aikin hajin, Allah yana kankare zunubinsa ya zama kamar ran da aka haife shi bai da zunubi. Wannan hadisin shi ma Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisi na biyar shi ma na Abu Huraira ne, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi al-hujjaj wal ummar wafdullah, masu aikin haji da masu aikin umra baƙin Allah ne. Inda auhu ajabahum, idan suka roƙi Allah to Allah zai amsa musu. Wa in sakfaruhu ghafara lahum, idan suka nemi gafaran Allah, Allah yana gafarta musu. Wato wanda ya je aikin haji ko wanda ya je aikin umra baƙon Allah ne. Baƙo kuma in ya samu wato wanda mai masaukin baƙi mai karimci, duk abin da ya nema yana bashi. To saboda haka zuwa aikin hajji da umra yakan sa mutum ya yi addu'a, Allah ya amsa masa addu'arsa. Idan kuma mutum ya nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta mishi. To Allah ka ba mu ikon zuwa. Akwai wanda ya magana da shi min shi kan bai taba zuwa aikin umra ko aikin haji ba, face in ya dawo sai Allah ya maida masa dukkan abin da ya kashe koma nawa ne. Wannan shi yake kuma abin da alƙawarin Allah ne, kuma alƙawarin manzon Allah ne. Baƙon Allah duk abin da ya nema Allah zai bashi. Na'am. Kun ga daidai a social media abin da wani ya je ya roƙi kuɗi ma yanzu ya yi kuɗi. Na'am, na'am, da wannan alƙawari ne na Allah madaukakin sarki. Fulus kuma ya samu fulus. Hadisi na gaba shine hadisi shi ma dai hadisin Abu Huraira ne. A cikin hadisai guda shida, ɗaya ne tak na Ummul Mu'minin Aisha. Abu Huraira ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ighfir lil hujjaj, Allah ka gafarta wa masu aikin haji. Wannan addu'a ce Annabi yayi ta kansuwa masu aikin haji. Wa liman istaghfara lahu al hajj. To ga wata fa'ida, wanda ya dawo daga aikin haji ko umra, in ka je maraba da shi, ka nemi ya maka addu'a. Domin hadisi ya zo, Annabi ya yi addu'a ga masu aikin hajin a sadda suke aikin haji.
Sannan kuma in sun koma gida, duk wanda suka yi istighfari shi ma an musu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka karɓi addu'an wato mahajjaci sadda ya koma gida aka neme shi da yi wa na zaune gida istighfari. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa yayi, idan ka ga wanda ya dawo daga aikin haji, musamman lokacin da ake samu a sa baki a cikin Hajarul Aswad, ya ce to in ka same shi ka lallaba kai ma ka ɗora bakinka akan bakinsa. Ya ce me ya faru? Ya ce ka sa bakinka a bakin mutumin da ya sa bakinsa inda annabi ya taɓa sa bakinsa. To yayin kai kaje da kanka, ko ya dai in dai ka samu ka sa bakinka a wurin, annabi ya taɓa sa bakinsa a wurin. Saboda haka yana da falalan gaske, musamman in an je ba hira kawai za a dinga zubawa ba, ya kuka samu harami, ai harami ya canza, ai abu kaza ya zama kaza, ya ma addu'a dai, ya ma addu'a, ka nemi gafaran Allah madaukakin sarki, Allah yana amsawa.